الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 7 ne ko ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1448 na lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 20 ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 226, haka ne? Yawwa. A karatun da muke a matanin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Alkairawani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na uku ko huɗu, na huɗu kenan ko, a sabon babi, babi da yake magana akan layya da yanke-yanke ko yanka da ake ci, da aƙiƙa, suna kenan, da farauta, da kaciya, da kuma abubuwan da suke haram a babin abin da ake ci da abin da ake sha, inda ba a manta ba. Da za mu tashi inda ya ce: wala ya juzu fi shay'in min dhalika aura'u wala maridatu wala al'arja'u albayyinu dal'uha wala al'ajifa'u allati la shahma fiha. Nan ne ko? طيب. Wannan babi ko wannan ɓangaren da malam ya ɗauka a wannan babi shine babin al'uyubul lati la tujzi'u ma'aha al'udhiyatu, wato aibobi ko aiboba waɗanda in an same su layya ba ta yi ba. Yawwa, aibobi da ake samu a jikin dabba, dabbobin nan guda huɗu, jinsin rago ko tinkiya, jinsin akuya ko taure, jinsin shanu shine saniya ko bijimi, da kuma jinsin raƙuma. Wannan guda hudun kowanne a cikinsu to akwai aibi, wato wata matsala wadda idan akwai ta a jikin dabbar to ba za a yi layya da ita ba, tunda layya ibada ce kuma ɗa'a ce daga cikin ayyukan ɗa'a. Duk abin da za a yi ɗa'a kuma a yi shi domin Allah, to yana buƙatar kuma ya zama in ba a jikin mutum yake ba, wanda yake buƙatar tsarkakewa ko kamar da muka sani, tsarkin kari da tsarkin dauɗa. A babin kai da za ka tsaya ka fuskanci Ubangiji, ana buƙatar ka zama mai tsarki, ya zama kayi alwala shine ƙaramin kari, ko ya zama ba ka da janaba a jikinka shine babban kari, ya zama an yi wankan janaba. Akwai kuma tsarkin dauɗa kamar da ake fassarawa dai haka a karatun zaure, ma'ana gusar da najasar da ta taɓa jikin mutum ko ta taɓa kayansa ko ta taɓa bigiran da gaɓoɓinsa za su taɓa a lokacin sallah. Kun ga wannan lokacin fuskantar Ubangiji ne, mutum zai tsarkake kansa. To abin da kuma ba a jikinka yake ba, musamman a jikin wasu halittun yake da aka halatta maka ka yanka su domin ibada a miƙa wa Ubangiji, wanda Allah ta'ala ya gaya mana: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ta'ala jini da nama na abin da kuke yankawa wajen layya da hadaya da sauransu baya isa gare shi. Abin da ke isa gare shi shine taqwa daga zuciyarku. To a cikin haka in an tashi yin layya, Su dabbobin da za a yanka a samu kusanci ta hanyar su zuwa ga Ubangiji, wajibi ne su zama wato su ɗin kansu babu aibobi da za su hana. Ana ganewa insha Allah. Malamai sun kasa waɗannan aibobi zuwa kashi uku. Zuwa kashi uku. Malam a littafin bai kasa mana su wannan kashin ba, amma don mu fahimta, malamai suna kasa su kashi uku. Kashin farko su ne wanda nassi ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan cewa akwai wasu aibobi guda huɗu, in aka same su a jikin dabba to ba za a yi layya da ita ba. Ya zo a hadithi ingantacce, al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi, hakanan ashabu sunan al'arba'a sun ruwaito, wato Abu Dawud da Tirmidhi da Annasa'i da Ibn Majah, daga hadithin Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, wanda daga gare shi Ubaid ibn Fairuz ya ruwaito, shi kuma daga gare shi Sulaiman ibn Abdurrahman ya ruwaito, sannan shi daga gare shi abin nan Amr ibn al-Harith ya ruwaito shi. Al-Imam Malik shi ma ya ruwaito a cikin Muwadda, amma shi a isnadinsa malaminsa shine Amr ibn al-Harith, amma bai ambaci Sulaiman ibn Abdurrahman ba, sai ya ce daga Ubaid ibn Fairuz, wanda shi kuma shi ya tambayi Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. Ya tambaye shi ya ce, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya? Shine sai yayi ishara, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da hannunsa, yace ni kuma hannuna, sai shi ma ya ishara da hannunsa, sai ce amma hannayena ba su kai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi Albara bin Azib, ku duba ku ga yadda sahabbai hatta ko wani abu suke kwatantawa, za su kwatanta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta, sai amma shi sai da ya tsaya ya ce amma fa hannayena ba su kai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ya amfani da qisar, ya ce aqsaru min asabi'i ko yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da maganar alqisar da maganar fadl da daraja kuma duk sun shiga ciki. Yana nuna lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba yake da shi a komai. Radiyallahu ta'ala anhum, da wannan irin tarbiyya. To a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tujzi'u fil adahi al-awra'u, dabba da take da aibi a idanta guda ɗaya shine al'aura'u. Wasu suna cewa makauniya ko mai ido ɗaya, wadda ɗaya idan ya lalace. To ko bai lalace gaba ɗaya ba, akwai aibi a idan, kuma ida wato shi aibin mai yawa ne wadda ya kai thuluthi ko ya fi. An gane? Sama da thuluthi na idan yana da matsala guda ɗaya, to duk ta shiga sunan al'aura'u. Al'aura'u tun da mace ce, in namiji ne a'war ake cewa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Dujal ko yawwa, cewa innahu la'awar wa inna rabbakum laysa bi'awar, cewa shi Dujal mai ido ɗaya ne, ma'ana ɗayan mai matsala ne, ba kamar da wasu suke siffantawa ido ne guda ɗaya a kansa kamar fitilar jirgin ƙasa a goshi, ba haka ba ne. Duk wanda aka ce a'war, to ana nufin ɗaya idan yana nan, ɗaya ne ba shi da kyau. An fahimci abin? Shine ma'anan a'war, wato mai ido ɗaya, mai matsala a ido ɗaya. Idan ko idon guda biyu duka suna da matsala, dama al'a'ma ake cewa jinsin namiji, al'amya'u dangane da mace. An fahimci abin? Yau to wannan dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan a wancan hadisi. To anan sai ce dabbobi alayya guda huɗu ba su inganta alayya da su ba. Ta farko, al'aura'u albayyinu awaruha, Mai ido ɗaya ko wadda take da matsala a ido ɗaya, wanda awar ɗin, wato matsalar da take ido ɗayan, bayyananniya ce, shine albayyinu awaruha. Ana ganewa? Wannan albayyinu awaruha, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan lafazi fasih. Na farko da ya ce al'aura'u, kun ga mubtada ne, khabar ɗinsa shine albayyinu awaruha, wanda shi ma jumla ce. Albayyinu awaruha shi ma mubtada ne da khabar, kuma shine khabarin jumla, abin nan kalmar farko, wato mubtada din shine abin nan khabar din mubtadan farko. Albayyinu awaruha, wadda matsalar idan nata guda ɗaya a bayyane take. Mun gane ɗaya. Ta biyu ya ce wal maridatu albayyinu maraduha, da marar lafiya wadda rashin lafiyar ta ta bayyana. Malamai kamar da Malam Annafarawi a sharhinsa na risala, wato Alfawakihu Dawani, yake cewa abin da ake nufi da rashin lafiyar da zai hana dabba a yi layya da ita shine rashin lafiyar da zai hana ta irin abin da sauran dabbobi suke yi, ko ta haɗu da wani abu na annoba, ko ma tana kwance ba za ta iya wani abu ba, ballantana a ce an kai ta asibitin dabbobi. To duk irin wannan ba a yin layya da su. Ana fahimta insha Allah? Yau ba a layya da su. Wal arja'u albayyinu dala'uha ko dal'uha, da gurguwa ko mai tafiya da ɗingishi, shine asalin al'arja, domin al'araju sifatun min sifatil mashi, kamar da malamai suke cewa siffa ce ta ɗabi'ar tafiya, ta yadda tafiya take. In mutum yana tafiya yana ɗingishi, ko da ba gurgu ne gaba ɗaya ba, ana ce masa a'araj. Tafiyarsa akwai i'wijaji. Yawwa, i'wijaji shine karkata, maili da inhirafi. Yawwa, ya zama cewa akwai karkata a tafiyarsa, ko wani ɓangare ya fi wani ɓangaren tsawo saboda wata larura da ya samu. Misali, ya samu karaya, kuma garin aikin da aka yi, kun ga wani lokaci za ku ga wani gefen dama ko hagu ɗaya ya fi ɗaya tsawo, ko kaga dole tafiya sai inda mutum yana tafiyar wannan zaka ga ana ganewa yana yin ko kishin gida ko gefen hagu ko kuma gefen wato dama. Wannan ana ce masa mene? A'raj. In dabba ce ana ce mata mene? In mace wato ana ce mata al'arja'u ne. Nan sawa'un namiji ko macen dabba, tunda ghairu aqil ne, ana ba shi wato lafazi ko damiri ko abin da ke nuna cewa wato mu'annath ne, mace ne. An gane? Ko da rago ne namiji. Yawwa. Me ake nufi da dila'uha? Dila'uha ya zo bidadi, ya zo bidha'i, saboda da za'un da dadun akwai inda suke tanawubi, ko da a wurin karatun Alkur'ani ko a gun makaranta ƙwararrun Ƙur'ani. Yawwa, dila'uha shine karkacewa, shine da i'wijaji. Duk gurguwa gurguwa ko mai ɗingishi ɗingishi, shi ma malamai suka sa mata ƙa'ida, ita ce wadda ba za ta iya riskar sauran dabbobi ba in ana tafiya, za a tafi a batta a baya saboda ɗingishin da take yi. An gane? To ita ma wannan ba za a yi layya da ita ba. Shi ne ma'anan albayyinu dila'uha. A wannan riwayar wal kasiratu, wal kasiratu bisin. Yawwa, nan alkasira alfa'ila ne bi ma'ana almaf'ula, ma'ana karyayya, wadda ta karye. Amma a wata riwayar al'ajifa'u, al'ajifa'u ƙaiƙasasshiya, busasshiya, wadda babu ɓargo a cikin ƙashinta. Yawwa, shine wadda malam ya ɗauko lafazinsa. Duka akwai riwayar daga wasu daga cikin ashabus sunan ne. Ana fahimtar abin? Yawwa, shine ce allati la tunqi, allati la tunqi, Wadda ba ta da ɓargo a ƙashinta, yawa, ba ta da, wato busasshiya, ba ta da ni'ima a jikinta, ba isasshen nama, ba wadataccen nama, busasshiya ce, ƙanjalalliya ko ramammiya, fiƙaƙƙiya, haka dai duk sunan da za ka gaya mata, wanda ba ta abin nan. Shi ma nan a nan a cikin risala ya fassara ta da cewa allati la shahma fiha, wadda ba ta da wato kitse a jikinta. Amma malam Annafrawi a sharhinsa yake cewa malam ya yi amfani da wannan fassarar, amma al'akthar, abin da yake a gun mafi yawan malamai, fassara ta da cewa ita ce wadda ba ta da mukh fi izamiha, yawwa, wadda ba ta da ɓargo a cikin ƙashinta. Ya ce wannan shine a wurin mafi yawan malamai, amma dai shi malam ga abin da ya faɗa a nan, kamar da za mu zo mu karanta shi. To waɗannan huɗu su ne waɗanda aka yi ijma'i, yawwa, babu wani malami da ya saba, haka malamai suka ambata. Ibn Abdulbar ya faɗi wannan a cikin al-Istidhkar, haka a cikin at-Tamhid yake cewa waɗannan aibobi guda huɗu an yi ijma'i a kansu, dukkan mazhabobi sun tafi akan cewa in dai dabba tana da ɗaya daga cikin waɗannan aibobi, to ba a layya da ita. Allah sa ana ganewa. Sai gefe na biyu su ne waɗanda in an yi layya da su ta yi, amma ma'al karahati, ma'a alkarahati. Yawwa, su kuma wannan su ne waɗanda kamar dabbar da take gefe na biyu ko gashi a nan, yawwa, aibobin da suke makruhi ne a bar su a jikin dabba kuma a layya da ita, amma fa in an yi layyar ta yi. Wannan ya zo a athar da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, duk da ya daga shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce umirna, a wata riwaya ma amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastashrifa al'aina wal udhuna, cewa mu kiyaye, mu kula, mu bi diddigi, mu binciki ido da kuma kunne na dabbobi. A riƙa duba ido, duk dabbar da za a yi layya da ita, ya ce a mai da hankali kan duba ɓangaren idanta da kuma ɓangaren kunnanta. Yawwa, waɗannan abubuwan guda biyu in an same su, akwai malamai da dama da suka ce ba a yin layya da su, amma zance mafi inganci, tunda an gina rashin inganci ne akan hadithi da yake bai inganta ba, to malamai suka ce layyar ta yi, amma an yi makaruhi. To kaga ko a lokacin da bawa yake son ya ba da sadakar abu ko ya miƙa abin da zai samu kusanci a dalilinsa zuwa ga Ubangiji, ya kamata a ce ya nisanci komai ƙanƙantar aibi. Yawwa, kamar ai mutum ya duba shi da za a bashi wannan, ga mai kyau sai aka ɗauki wannan aka bashi, zai ji ba daɗi, ko ba haka ba ne? Ce yanzu wane, in misali wani ne zai bashi kyauta, sai a ɗauki abokinsa da suka zo tare sai a bashi mai kyau, shi kuma sai a bashi wannan, zai ji daɗi ko ba zai ji ba? To kaga komin babin aula, in za ka yanka abu domin Allah, gashi dai sadaka za ka bayar ga mabukata, kuma ka ci kuma ka ajiye, kamar da yake ita ce ka'idar layya, ana kasawa kashi uku ko? A ci, a sadakar, a kuma ajiye ko a kyautar, duk wannan akwai. To kaga ya kamata a ce wanda za ka wa Ubangiji subhanahu wataala don ka samu lada, to ya zama babu kowanne aibi. To a nan suka tattauna akan irin matsalolin da suke tare da aibi. Akwai dabbar da take al'ashwa, wadda take gani da rana ba ta gani da daddare, ita ce mai dindimi da makamantan waɗannan duk suka bayyana dai. Wanda shi wannan hadithin da na ambata na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Hibban ya ruwaito shi a sahihinsa. Sannan suka kasa abin da ya shafi kunne. Akwai mai tsagaggen kunne, ya tsage. In ta gaba ne ana ce mata almuqabila, in ta baya ne ana ce mata almudabira. An gane? Yawwa. Akwai kuma wadda huje abin nan hujewa yayi, ita ce ake ce ma alkharqa'u.
Alkharqa. To shi wanda yake na gaban shine ana ce mata almuqabila idan horizontal ne, idan haka yake a kwance. In kuma a miƙe yake ana ce mata sharqa'u. Duk wannan sunayen dabbobi ne da aka kasa masu aibobi, kuma aka faɗi sunayen waɗannan aibobi. Ka kuma cikin littattafai za ka ga yadda malamai suka bayyana su. Shine al-muqabila, shi ita ce allati shaqqat udhunaha min al-amami aradan, wadda kunnanta ya tsage ta gaba amma a kwance, a kwance shine horizontal ko? Yawwa. Washarqa'u ita kuma ita ce wadda kunnanta ya tsage min al-amami, ita ma ta gaba amma kuma tulan a tsaye, ita ce tsagewar. In kuma abin nan kamar da na ambata mana, in hujewa ce, hujewa ga ƙofa nan ta zagaye, ita ake kira mene? Alkharqa'u. Akwai kuma aljamma'u. Aljamma'u ita ce wadda ba ta da ƙaho gaba ɗaya. Ne wadda ba ta da ƙaho gaba ɗaya. A ma'ana namiji ne, rago ne, amma kuma ba ƙahon. Yau to waɗannan in an yi da su an yi makaruhi, amma layyar ta yi. Ana fahimta? Yauwa. Akwai kuma alhatma'u. Wannan na san duk ba riƙewa za a yi ba ko? Amma za ka ga sunayen a cikin littafin fiƙi. Alhatma'u ita ce wadda haƙwaranta duk suka zube. Alhatma'u da ha babba. Kai daga jin sunan ka san akwai matsala ko? Albatra'u ita kuma wadda bayanta babu jela ma gaba ɗaya, ko gefen mazaunin ya yanke ko babu shi, ko haka halittarta ta zo. To duk waɗannan masu aibobi ne da bai kamata a yi wato layya da su ba. Akwai wasu kuma waɗanda shine gefe na uku, wanda ya halatta a yi, amma inda wasu wanda ba su ba shi ya fi. Yawwa, kamar waɗannan masu karyayyen ƙaho idan babu jini, kamar da malam ya ambata mana, in babu jini. In ku akwai jini bata gama warkewa ba, to tana nan a cikin marasa lafiya, ba za a yi layya da ita ba. Ana fahimtar abin? Wannan a dunkule abin da ya shafi wannan babin kenan. Na ga dan bayyana mana kafin mu ji abin da shi malam ya wato ambata. Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. A nan malam sai yake cewa wala ya juzu fi shay'in min dhalika aura'u wala maridatu wala al'arja'u. Daga cikin wannan dabbobi da aka lissafa za a yi layya da su, to bai halatta a yi layya da al'aura'u, mai ido ɗaya ko mai matsala a ido ɗaya ba. Wannan mun fahimci zancenta ko? Wala maridatun. Malam Albaji a cikin littafinsa Almuntaka, sharhin Muwadda na Imam Malik, ya ambaci cewa aibobi a dabbobi sukan zama kashi uku. Akwai aibin da yake fil manfa'ati wal jismi, a amfanin da dabba take yi da wannan ɓangaren da kuma a jikinta, wadda za a yi hasarar nama. Ya ce kamar dabbar da take ba ta da ƙafar gaba ko ƙafar baya guda ɗaya, ƙafa ɗaya ta yage ta gutsure gaba ɗaya. Wannan kun ga aibi ne fil manfa'ati, domin zai hana ta tafiya, sannan aibi ne fil jismi. To wannan ta fi tsanani akan magana ba za a yi amfani da ita ba. Akwai kuma dabbar da take aibinta fil manfa'ati la fil jismi, jikin salim kalau jikinta, amma wajen amfani ita ce kamar mai ido ɗayan wadda take gani da dindimi, tana gani da rana ba ta gani da daddare. An fahimci wannan? Akwai kuma wadda take fil jismi la fil manfa'ati, a jikin ne ba a wato wajen amfanin ba. Duk wajen amfani kalau, amma a jikin ne wani gefe babu shi. Yawwa, ya amma kuma kamar misali wadda ba ta da jela, kaga amfanin ba lalle zai cutar ta wani ɓangare ba, amma kuma ga jikin ya samu tawaya, kana gani babu Wato jela misali, to sai a ce wannan ita ma ba za a yi amfani da ita ba. Ana fahimtar wannan? Yawwa. To sai ce al'arja'u, mun wannan kai al'aura'u mun yi, sai ce wala maridatun, ko marar lafiya, wala al'arja'u, ko gurguwa ko mai dingishi, albayyinu dala'uha, haka yasa anan, yawwa, ba da za'un ba. Walal ajfa'u, da ƙaiƙasasshiya busasshiya, to ita ce fassara da allati la shahma fiha, wadda babu wato kitse a jikinta, wadda na ambata mana cewa wasu malaman masu sharhi sun ambaci cewa al-akthar abinda ake fassara al-ajfa'u shine ita ce allati la tunqi, domin asalin kalmar daga anniqiyu ne, anniqiyu da kasrar nunu da kuma qafun sakina da kuma ya'u. Anniqiyu shine ɓargo da ke cikin ƙashi, yawwa, asalin kalmar kenan. Don haka allati la tunqi ay allati la niqiya fi izamiha. To wannan ita ma ba a yin layya da ita. Sai ce wa yuttaqa fiha al'aibu kulluhu, ita dabbar da za a yi layya da ita a kiyaye, shine wa yuttaqa, a kiyaye al'aibu kulluhu, dukkan aibi daga jikin dabbar da ake layya da ita, da za a yi layya kai da ita. Sai kuma yace walal mashquqatul udhni, haka nan wadda kunnanta ya yage. Kun san akwai abin nan mashquqa, akwai kuma maqtu'a. Yawwa, me bambanci? Mashquqa ita ce wadda ga kunnan amma ya tsage, ya kece, ya farke, an gane? Ita kuma maqtu'a ita ce wani kunnan, wani ɓangare na kunnan ya gutsire, babu shi gaba ɗaya. Yawwa, babu shi, amma wanda yake akwai shi ya yi laɓoɓo haka, ya faɗi nan gefen da nan gefen, ana cewa mashquqa. To ita ce muka yi magana ɗazu. Idan ta gaba ne da sunanta al-muqabila, in ta baya ne al-mudabbira, ko? Yawwa, kamar yadda muka ambata ɗazu. To yace duk wannan ba a yi da su. Yace illa an yakuna yasiran, sai idan ya zama kaɗan. To wannan kalmar kaɗan, duk malamai a tattaunawa su a littafan fiqh suka ce kaɗan ɗin abin da ake nufi a thuluth wa ma dunahu, daga thuluthi zuwa ƙasa. Duk abin da yake ya haura suluthi to ba za a yi amfani da ita ba. An gane? Yawwa, in ko ƙasa da thuluthi, me thuluthi? Kashi 1 bisa 3. Da haka idan kunnen dabba yana da matsala, tsagewar ta kai thuluthinsa ya tsage, thuluthinsa babu shi, to duk wannan ba za a yi amfani da ita ba a wajen layya. Mun kusan karewa ma. Yawwa, mu ƙarasa ko? Illa an yakuna yasiran. Sai shi wa kadhalika alqat'u, haka nan yankewa, in ya yanke gaba ɗaya ya rabu da jiki shine alqat'u, kamar yadda na ambata. Wa maksuratul qarni, da wanda ƙahonta ya karye. Yawwa, ƙahon ya karye. Shi ma illa an yakuna, a'a, yawa ce in kana yudmi, ita ce a kanta yace in ya kasance yana jini, ma'ana kun ga bai gama warkewa ba kenan in yana jini. Yawwa, fala yajuzu, bai halatta a yi layya da ita ba. Wa in lam yudmi, in ko baya jini ya riga ya warke, fa dhalika ja'izu, to ya halatta a yi. Kun ga kenan su ne wanda ya halatta a yi kuma abin nan layyar ta yi, ga kuma ƙaho ya ɓalle ya karye. Kun sa akwai bambanci tsakanin ɓallewa da karyewa, ko babu? Yawwa, in ya ɓalle la'alla tun daga asalinsa ya tumɓuke, karyewa ko wani ɓangarensa ya ɓantare ya faɗi. Yawwa, to duk wannan inda jini ba za a yi amfani da ita ba, in ko ta warke babu laifi a yi amfani da ita. Wala Allah sai za ka ga wani lokaci mutum iya abin da Allah ya hore kenan. In ka ce ba zai ba to kuma ya za a yi, dole sai an je an nemo, to kuma babu hali. Yawwa, to irin waɗannan za a yi ko ma'alkarahati ko kuma a ce samun wani wanda ba shi ba ya fi. To shine har malamai nan suka tattauna, idan mutum Aibi ya bayyana a dabbarsa bayan ya riga ya ayyana ta, ya ayyana. Kun san ta'ayini, niyya ta riga ta tsaya akan wannan, da ita za a yi layya. Shine ma'anan ta'ayini. An ayyana, an ajiye ta, kila ma ana bata wani abinci daban da sauran ta ƙara jiki, ko ba haka ba? To idan matsala ta faru bayan an ayyana, to shi ya za a yi? Inda dama a sake, in kuwa wadda ba za a iya sakewa ba ne, ko kuma babu halin da za a yi, sai a yi da ita haka, musamman in irin waɗannan ƙananan abubuwan ne waɗanda ba waɗancan manyan, domin kun ga waɗancan manyan ai da tabbatattun abubuwa ne, ba dare ɗaya suke faruwa ba, ko ba haka ba? Su wanda suka zo a hadithin Albara ibn Azib, Allah sa ana tune da shi. To sai ce fadhalika ja'izun. To sai mu tsaya a nan. A gaba cewa yi walyalir rajulu dhabha udhiyatihi biyadihi, mutum ya ɗauki nauyin yanka layyarsa da hannunsa. To wannan kun ga ai wani zance ne, an gama maganar aibobi. To sai mu tashi a kansa in Allah kai mu darasi na gaba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi, kuma ya zama ilimi mai amfani, ya ba mu kuma ikon aiki da abin da muka sani. Kun ga yadda ilimin fiƙihu yake da daɗi, duk da yana da wahalar riƙewa, ko? Amma yana da daɗin ka san shi, ka ji matsaloli. Wani lokacin sai kamar da kullum nake gaya mana, kun ga waɗannan matsaloli ne da muke ganin su kamar wasu ƙanana, amma ku ga yadda malamai suke tsaya su feffeƙe matsala sosai, a feɗe ta sala-sala don mutane su fahimta. Wannan yake nuna maka addinin Musulunci addini ne cikakke, yawwa, babu wani abu da aka bari a cikinsa. Shi yasa da mamaki mutum ya zo ya halatta wa kansa ƙirƙirar wani abu a cikin addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cusa shi, bayan kuwa asali a cikin addinin baya ciki. Allah ta'ala ya taimake mu, ya tsare. Kullum muna cikin watan Rabi'ul Awwal, za ku ga zancen da ake ta yi, zancen maulidi kaza da kaza. Kullum shekara sai an dawo ai ta saɓani, ya sunansu, a social media, kai ka ce yau aka fara saɓani. Amma za ka ga masu harkokin mai da hankali akan waɗannan abubuwan ba sa ɗaukar su da wasa. Bal dalilin da ya sa kuma malaman suna wajibi su tashi su riƙa faɗakarwa a kai, ba shiru za a yi ba, tunda su masu yin sun dage kamar babu wani addini sai wannan maulidin. Yawwa, alhali ko baya cikin addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko da za su faɗi maganganu, za su yi zagi, za su yi mai, dole yana nan a cewa bid'a ne, domin babu wanda ya kai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin me ya kamata a bauta wa Allah da shi. Haka nan sahabbansa sun fi kowa san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata rana da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali suka tara mutane a yi murnar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bakon abu ne, daga wurin Kiristoci aka ɗauko shi asali, waɗanda ma suka fara, wani sarki daga cikin sarakunan daular Fatimiyya da ya ga Kiristoci suna biki sai ce, "Waya mu kuma ba ma yin wannan, su gashi suna biki." Shikenan fa sai ya fara. Bayan shekara wajen 350 ta hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarni na huɗu. Kun ga ko shi Musulunci ba da haka ake yin sa ba. Yawa, ba emotion ba ne kawai ka ce yo me yasa ba za a yi ba. Wannan ba ilimi ba ne. Yawa, addini shine abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a yi. Kuma a wannan zamanin suka ɗauki sharrori iri-iri, za su ɗauka duk wanda ya ce ba kyau to maƙiyin Annabi ne. Kai ka ɗauka babu wanda yake san Annabi sai da wannan hanya, alhali ko ga waɗanda suka fi kowa san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba su yi wannan abun ba. Haka da Allah mutane ku yi ƙoƙari kada ruɗanin social media ya dame ku, mai da hankali addini a tsaya a yi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar a shiga irin rudanin waɗannan abubuwa, ko halatta ko kallo, ba ruwanka da shi, domin baya cikin addinin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Kuma shine babban wanda wajibin mu kowa ya so shi, wajibin kowa ya bi shi. Shi kuma abin da ya yi shine iya abin da Allah ta'ala ya shar'anta masa a matsayin addini. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yuthabbitani wa iyyakum ala as-sirat al-mustaqim wa ala manhaji ahli sunnati wal jama'ati.
Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, hanyar mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana ilimi, Allah ƙara mana haƙuri, Allah ƙara mana juriya, Allah ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Duk wanda ke cikin damuwa a cikin ku, wanda suke zaune a nan da masu kallon mu, muna roƙon Allah ta'ala ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ya yassare masa abin da ya kuntata. Allah ya mana albarka a 'ya'yanmu da matanmu. Marasa lafiya a cikinsu, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suke da wasu bukatu ko karatu ko menene, muna fata Allah ta'ala ya sa musu albarka a ciki. Allah ya taimake su, ya tsare su, ya raba su kuma da halaye miyagu, halayen da suke bata tarbiyya, sace-sace, shaye-shaye, zinace-zinace da sauransu, da duk abin da zai nesanta su daga Ubangiji. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.